Da zuwa.
Yare na tura ba ta ƙare ba.
Rufe laifina.
Wannan ba na buɗa ba.
Guji mai kina.
Ya faɗa ba na tauna ba.
Bari tsoro na.
Zara ba ta ƙyale da ni ba.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa cikin sabon shirin namu mai taken suna gabatarwar mawaƙa. A yau ne za mu gabatar muku da wani fitaccen shahararren mawaƙi wanda kowa ya san shi a faɗin arewacin Najeriya kuma mai nasibi. Idan ba ku manta ba, ya kasance fitacce ɗaya daga cikin mawaƙa fitattu a arewacin Najeriya wanda ake jin waƙoƙi sosai da sosai. Shi ne Kawu Ɗan Sarki da kuma Sani Ahmad Ɗanbaiwa sun shirya tsaf za su sakar muku wani sabuwar waƙa mai taken suna Soyayya Ce. Ita dai wannan waƙar ta kasance an yi ta ne domin nuna yadda ake soyayya da kuma yadda ake faɗakarwa da mutane daga irin faɗawa hatsari irin na soyayya. Kawu Ɗan Sarki da kuma Sani Ahmad sun kasance dai shahararrun mawaƙa ne wanda ake jin su a faɗin arewacin Najeriya gaba ɗaya, waɗanda suka yi shahara suka yi suna a lokaci guda. Sani Ahmad Ɗanbaiwa, idan ba ku manta ba, ya kasance mawaƙi fitacce ne nasibi wanda ake jin waƙoƙinsa daban-daban a faɗin arewacin Najeriya. Kuma ya kasance fitaccen mawaƙi wanda ake son shi a faɗin duniya ma gaba ɗaya idan har ana jin yaren Hausa. Haka ma Kawu Ɗan Sarki ya kasance fitacce shahararren mawaƙi wanda ake jin sa a wannan lokaci kuma a wannan zamani. Wanda ya kasance fitacce ne wanda ake jin waƙoƙinsa a faɗin duniya gaba ɗaya idan har ana jin yaren Hausa. Kawu Ɗan Sarki dai ya kasance fitaccen mutum wanda yake yin waƙoƙi daban-daban masu daɗi da ƙayatarwa da kuma daɗaɗa zuciya. Kawu Ɗan Sarki, idan ba ku manta ba, ya kasance mutum na farko wanda ya fara shahara a wannan lokaci. Haka ma Sani Ahmad Ɗan Baiwa dai a wannan lokacin dai ba su yi ƙasa a gwiwa ba domin nuna farin cikinsu da goyon bayan ku, wato masoyansu da suke nuna musu a faɗin duniya gaba ɗaya. Sun shirya tsaf domin su gwangwaje ku su sakar muku wata waƙa mai daɗi mai taken suna Soyayya Ce. Kawu Ɗan Sarki dai da shi da Sani Ahmad Ɗan Baiwa dai za su sakar muku wannan waƙar nan ba da jimawa ba. Kuma wannan waƙar dai ko ba ku taɓa jin waƙoƙinsu ba dai, na san cewa za su yi daɗi. Saboda shahararrun mawaƙa ne fitattu waɗanda ake jin waƙoƙinsu a faɗin duniya gaba ɗaya. Kuma sun kasance masu nasibi gaba ɗayansu. Hakanan kuma sun kasance abokai ne kuma kud da kud, duk da dai cewa dukansu ba a guri ɗaya suke zaune ba, amma dai sun kasance aminai. Kuma waƙa ta haɗa su kuma a wannan lokaci wacce za su sakar muku domin nuna farin ciki da kuma nuna goyon bayan da kuke nuna musu. Kada ku manta dai ku danna mana alamar subscribing, wato alamar ƙararrawa, kuma za ku iya mana share ɗin wannan bidiyo ɗin a group ɗinku na WhatsApp, na Facebook, Instagram da Twitter. Kada ku manta dai Sani Ahmad Ɗan Baiwa da kuma Kawu Ɗan Sarki a wannan shekarar da muke ciki za su kawo muku wata waƙa mai taken suna Soyayya Ce. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing. Za ku iya mana comment, ƙorafi ko yaba ko kuma cin gyara a wani tashar tamu mai albarka. Kada ku manta dai ku danna mana alamar subscribing, muna roƙon ku da alfarma. Ku yi mana share ɗin wannan bidiyon namu a group ɗinku na WhatsApp da kuma Facebook. Mun gode.